Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Daga taskar Nabulisiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanku da jimirin sauraron mu. Sannan barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shirin naku, wato Daga Taskar Nabulsiya. Kamar yadda kuka sani, a kullum shiri ne da ke mai da hankali wajen miƙa wuya da zurfin tunani da bincike tare da hango matsalolin da ke damun al'ummar mu a wannan lokaci. Musamman mata dai ta fuskar cutuka da kuma hanyoyin warkar su ta hanyar tsirrai. Duk da wani lokacin muna zunguro matsalolin mazan, amma na matan su suka fi yin fintinkau. Na san kuna sane da sanin wannan tashar mai matuƙar farin jini da son ganin an samu ci gaba a cikin al'umma da sanya nishaɗi zukatan al'ummar a koda yaushe, wato White Blood Multimedia, ita take ɗaukar nauyi tare da ƙoƙarin ganin shirin ya zo gare ku kai tsaye ba tare da wani gargada ba. Kamar yadda na yi ma masu sauraro alƙawarin kawo muku yadda macen da ta haihu za ta kula da kanta tare da magunguna ba tare da ta lalace ba a can cikin shirinmu na baya, da yanda na kawo yanda mace mai ciki za ta kula da kanta ta yanda za ta kiyaye hanyoyin farkewa har ya sa a ɗinke ta. To yanzu insha Allahu za mu ɗora yanda za ki kula da kanki, yanda za ki ganki kullum kamar yarinya sabon kamu, ko na ce sabon jini, domin za ki ta komawa kamar benu ne har ki ji ana yanzu ke kuwa ke kika haifi yaran nan, ke kuwa kina ta ƙawata murmushi, kina jin filin sararin zuciyarki warai fes tas as domin an fasa miki kai. To da farko ‘yar uwata, abu na farko da zaki fara bayan kin haihu, kafin ki fara yin komai ga jikinki, ki samu a cikin satin farko na haihuwa ki ba su yanda duk wani ɗanyen jiki a jikinki zai zamo ta yanda ba za ki samu jikinki ya saki ba, yayi shakwakwaf kamar bread ya samu ruwan tea. Kin san jikin mace mai haihuwa ɗanyacewa yake kamar ɗanyen nama. Rashin kulawar nan musamman a haihuwar fari yana jawo illa sosai ga yaran wannan zamanin namu. Sai ku ga yarinya haihuwa ɗaya, biyu, duk ta zama wata inna Rajabu, nan ya shika, nan ya sace, kai abin da ba a cewa komai, nan ya baje, sai a yi ta faman tattare-tattare da liƙe-liƙe kamar an samu tif da taya. Amma ‘yar uwata, in kika kula kika daure a cikin satin farko, wallahi sai kin fi kowa murna da farin ciki gami da annashuwa. Domin tun kafin a ganki a ce kin ƙara zama yarinya, ke a karan kanki zaki fara hango hakan har ki yaba. Kin ga da an ganki a ce kin tsofe, gara a ce kin ƙara zama mai ƙuruciya. Ya zamana ‘yar uwata, tun kafin ki haihu kin tanadi kayan gyaran kanki, ko kuma kina haihuwa lafiya ƙalau a nemo miki, don wasu sakaci yana kawowa kaga sun lalace. Duk da yawan mata suna tafka babban kuskure wajen gyara kansu, domin ba sa bin ƙa'idar da ya dace wajen gyaran, shi yasa sai ku ji mace ta ce, ai ni tunda na haihu ɗin nan gyare-gyaren da na yi ma bai min ba, ni kamar ma fa aikin hoti na yi gaba ɗaya. Sai ku ji ma wata tana cewa ni fa oga ya sauya min, ni fa ji na nake ma kamar ba ni ba, ni zafi ma nake ji ni yanzu, da dai sauran ƙorafe-ƙorafe bla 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 bla, ka rasa ma kan gado da wannan ɗinsu. To ‘yar uwata, ki faɗa min tsakani da Allah, ta yaya magani zai zauna a jikinki alhalin kin bar tulin matsala a cikin jikinki? Kina haihuwa kawai kin faɗawa kayan mata bakatatan ba tare da wani ƙa'ida ba. Kin ga dole ki ta ƙorafe-ƙorafe. Da yawa muna samun matsalolin nan masu kamanceceniya da juna. Macen da ta haihu ta zo mana gyaran mai jego, sai mun fara tambayar ta shin ta sha maganin sanyi gabanin maganin gyaran mai jego? Sai ki ji mace ta ce ai ni bani da sanyi, lafiya ta ƙalau. Haba ‘yar uwata, ta yaya kika san baki da sanyi alhalin haihuwa kika yi? Shin ko kin san da haka ‘yar uwata? In baki sani ba to ki buɗe kunnuwanki da kyau ko dan gaba, wanda insha Allahu in kika yi aiki da abin da zan faɗa miki kin bar ganin abubuwa saɓanin farin ciki a gidan aurenki. ‘Yar uwata, da farko yana da kyau ki san duk mace mai ciki ba a rasa ta da sanyi, wata ma za ki ga duk ciki yakan tashin mata, saɓanin da da babu cikin duk babu haka. Sannan daga lokacin da mace cikinta ya kai ƙarshen wata 7, ana samun faruwar buɗewar bakin mahaifa, wanda a wannan lokacin mahaifa za ta iya samun karɓar duk wani baƙon lamari na game da sanyi, wata kuma ba lallai ba. Sannan daga lokacin da ciki ya kai wata na 9, Lokacin haihuwa na gabatowa, bakin mahaifa ya gama buɗewa. A kowane lokaci ana jiran tsammanin warabbuka har zuwa lokacin da Ubangiji zai ce kun. To kafin ya kun ɗin ta kasance, ƙofofin jini duk za su buɗe ne, daga nan ya kun za ta tabbata insha Allahu. To wannan lokacin kina ƙoƙarin fitar da jariri, ƙwayoyin cuta musamman na sanyi na ziyartar gabanki, iska na kwaso miki su, musamman a ce haihuwar asibiti ce, ke ko ma ta gida ce, duk dai iskar guda ce. To daga nan bayan haihuwa lafiya an gode Allah, kin ga sai kuma a fara sanin menene a gaba, wato mizanin yanda zaki bi wajen ganin kin gyara kanki. Sai ki nutsu ki bi komi daki daki, zaki mamakin kanki fa 'yar uwata, dan zaki ta cewa kai, dama haka abin yake. Kamar yadda na ce miki, abu na farko ɗin nan ki gasu, sannan cimaka. Zaki ga iyaye da kakanni na cusawa mai jego tuwo dan dai jikinta ya ƙarfi da gasasshen nama. Duk fa taimako ne a gare ki kuma lafiya ce a gare ki, ba wai takura miki ake ba. Don haka 'yar uwata, dole ki dage ki zage. A cikin satin nan, 'yar uwata, mataki na farko ki fara da maganin sanyi da wanda zai wanko miki mararki, domin duk wani maƙalallen abu da ya maƙale miki a mahaifa da ma dai mara, duk wani loko da saƙo na cikin gabanki zai yo gaba da shi ne ya antayo su gabaki ɗaya insha Allahu. In dai kuka duba a bayanin sanyi da muka yi can baya, za ku iya bibiyar na sanyin mara ku yi aiki da shi, ba sai kun sha wuya ba. Sannan 'yar uwata, na san zaki ce to matsi fa, macen da ta haihu ai tana buƙatar matsi ko 'yar uwata? To 'yar uwata, a wannan fannin kar ki fara da matsi a lokacin da jini ke roshin a jikinki. Ki dai bari ya ɗan ja baya kaɗan, ba wai ya ɗauke ba, amma yana da kyau ki samu ganyen magarya da gishiri ki dinga tafasawa daidai yanda na bada misalin shiga. Ki dinga shiga ciki kullum aƙalla sau biyu a rana, zai taimaka wajen ɗauke ƙarnin jinin haihuwa da kuma harhaɗewar duk wani waje da ya ɗan jikkata wajen fitowar bebin. Ina fata kin gane. Sannan bayan jini ya ɗan janye kaɗan, 'yar uwata, na san zuwa wannan lokacin kin sha maganin sanyi ya na tsawon sati guda kenan, to kar ki tsaya, ki ƙara zuwa sati na biyu. Kin ga har ruwan nonon ki sai ki ga shi ya canja ya gyaru, bebin da ake shayarwa ma zai samu lafiyayyen nono mai inganci a tare da shi. Sannan a sati na biyun nan sai ki fuskanci matsi. Kin ga abu biyu kenan, ga ci gaba na sanyi ga kuma matsi, ko ba haka ba? Da farko 'yar uwata, a ɓangaren matsi kina buƙatar garin bagaruwa, kina buƙatar angurya, ganyen magarya, kina buƙatar kanumfari, shi ma mai gayya mai aiki kenan, don wannan oga ne. Kina buƙatar bagaruwa guda gudanta, amma kun ga a baya mun ce garin bagaruwa, nan gaba nan kuma na ce bagaruwa guda gudanta, za ku ganta haka take kamar yanayin tsamiya. Sannan garin furen mangwaro, kina buƙatar lalle shashshera, sa'annan uwa uba sabulun tsarki na mata, amma fa mara illa ga jiki. Da farko 'yar uwata, za ki samu guda gudan bagaruwa, ba mai yawa ba, don kun san ita bagaruwa tana da wani abu. In dai kika yi amfani da bagaruwa da yawa, za ta matse mace tsam, amma fa za ta yi miki ƙandas, za ta ɗauke ki tas, ta ɗauke duk wani sinadarin ni'ima na gabanki. To mai gari ya waya, an zo an matse, ana kokaye kokaye, amma waje a bushe ƙamas, kun ga ai babu kanta, ko ba haka ba? Shi yasa na ce ku same ta guda gudanta, amma ba mai yawa can ba. Sannan sai ganyen magarya, ya fi yawa shi gaskiya. Sannan sai lalle shashshera da garin furen mangwaro, a samu a tafasa shi sosai ya tafasa, a juye a baho, a kawo gishiri cokali guda a zuba a ciki, a zauna daidai misalin shiga, a yi minti 20 ko fiye da haka, kamar minti 25 kenan, har ruwan nan ya huce. Za ki ji yana ratsa cikin jikinki. In kin fito, sannan ki kawo sabulun kama ruwanki irin na mata, ki ɗauraye gaban da shi, duk wata kwana ki tsaftace ta. Wasu za su yi ta tunanin to wani irin sabulu na kama ruwa? Sabulai na kama ruwa masu kyau, banda sabulun wanka. Kun san sabulun wanka shi yake illata mace, yana lalata mace. Akwai waɗanda za ku ga ana amfani da su. In ba ki ma da sabulun kama ruwa, nan gaba insha Allahu in dai mun faɗaɗa bincike za mu samo sabulun kama ruwa. Amma dai ya zamana dai kin je wurin masu saida sabulan kama ruwa, kin ɗan samu kin siya, kina tsaftace gabanki da shi. In ba ki da shi, za ki yi amfani da zuma, normal zuma da ɗan gishiri kina wankewa. Sannan sai ki kawo anguryarki ƙwallo uku da kanumfari ƙwallo shida, ki samu ki turaren tsuguno, ki tsuguna a kan shi na tsawon kamar lokacin da za su ƙone, kin gane ko? Ya ƙone sosai, ya shiga jikinki wannan zafin nasu. Sannan sai ki kawo ganyen bagaruwarki, Ki sha ƙaramin cokali a madara zalla safe da yamma. A haka za a dinga na matsin nan sau biyu a rana, kun ga safe da yamma kenan. Zuwa sati na uku kin gama da fannin sanyi kenan. Na san jini ya ɗauke zuwa wannan lokacin tsarki, kuma kar ki fasa na matsin nan. Kin gane ko? Sai dai in kin ji matsin ya ratsa ki, za ki iya tsayawa kada a zo ana dambarwa, amma in son samu ne fa ki ci gaba, 'yar uwata. Sannan sai kuma ki fara hawa na uku, wato gyaran jikinki ta fuskar ɗanɗano da sinadari, ta yanda 'yar uwata za ki sa mai gidanki ya ji kamar canjo mishi ke aka yi. Da farko za ki yi haɗin kazarki ko 'yan shila mai ratsa jiki. 'Yar uwata, za ki samu kaza ta Hausa wadda bata fara ƙwai ba, wato budurwa kenan. Sai ki samu sassaƙen bagaruwa guda bakwai, a yi dahuwar kazar nan da shi. Za a iya saka komi da ake buƙata na girki, ko kuma a samu 'yan shila a wuri ɗaya. Wasu kan ce su fa ba su samu 'yan shila ba, sagare suka samu, sun ma fi daɗin sha'ani don su ne 'yan takarar zama manya. A saka garin sassaƙen bagaruwa da kanumfari ki dafa, za ki iya saka komi da kike buƙata shi ma dai a ciki. Sirrin gaba gaskiya fa yana da tsada, don sai an biya ni zan ƙarasa. Kun san da me za ku biya ni? To, ku min salatin Annabi 10 hadiya ga mahaifana, godiya ga Allah kuma godiya gare su da Allah ya bani su a matsayin iyaye na gari har suka haife ni. Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, ya raba su da duniya lafiya. Za ki sa, 'yar uwata, a rubuta miki Suratul Rahman ƙafa uku, a wanke ruwanta, shi zai zama kamar romon dahuwar kazan nan ko 'yan shilan. In an tashi cin kazar, ba a karya ƙashin kuma ba a taunawa. Tsokar zalla ake so a cinye ta, kin gane ko? Ki tsotse fa wannan ɗin ƙashin, sannan sai ki shanye romon ƙashin, a samu a je a binne shi a inda aka san ba za a tone ba, kuma wajen ya zamana mai tsafta. Bayani fa ba a magana. Domin kuwa yanda Suratul Rahman ta zama amaryar Alƙur'ani, to haka ke ma za ki zama amarya a wurin mijinki, ki haskaka, ki zama mai walwalin waliyo, ya zama babu wata sama da ke a birnin zuciyarsa. Sai kuma dakan mata. Kin san kowa da yanda yake cewa, wasu kan ce haƙƙin maye, wasu su ce haƙƙin daka, wasu su ce kayan ɗa'a, da dai abubuwa dai ga su nan dai, kun gane ko? Duk dai abu guda ne. Da farko, 'yar uwata, za ki samu cikwi, cikwi cikwi kun san shi, wanda yake kun san a irin wannan ɗin shine dai abin dai nonon raƙumi wanda ake samun shi irin su Nijar da sauransu, to shine cikwi. Sannan za ki samu dabinon ki mai kyau mai tsafta, ba irin wanda ya lalace ba. Sa'annan aya, ki samu ganyen idon zakara. Za ku gan shi ganyen idon zakara, in kika ɗan tauna shi a baki za ki ɗan ji shi yana da ɗan wani zaƙi-zaƙi kaɗan, ki ji shi kamar sukarin sukarin. Sannan garin ruman da garin ɓaure, sannan ɗaɗɗoya. Da farko za ki samu kanumfari, sarkin aiki kenan, kun gane, shine gayya uban tafiya, ogan oganniya kuma. Za ki samu ayar nan ki surfa ta, ki busar da ita, ki soya ta sama-sama, sai ki dake ta luƙui, sauran kayan ma ki dake su luƙui gabaki ɗaya, su daku sosai, sai ki haɗe su, ki cakuɗa su, ki dinga ɗiban ƙaramin cokali kina sha safe da yamma, safe da yamma. Ina fata kin gane. Sannan sai mu gangaro abu na gaba, wato haɗin tsimi mai ratsa duk wani jini da tsoka da jijiya da ɓargo na jikin mutum. Domin kai amfani da shi fa sai ka san ka yi amfani da shi. Za ki samu haɗin tsimi, zuma, rake ko mazarƙwaila, kanumfari, sassaƙen ɓaure da garin ruman gabaki ɗaya. Za ki haɗe su waje ɗaya, kin gane ko 'yar uwata? Idan kika haɗe su waje ɗaya, sannan da girfa, kun gane ko? Kar a manta da girfa. In aka samu gabaki ɗaya, za ki samu garukan nan duk da na ɗora miki bayanin su. Za a ɗora su a bisa wuta. Da farko dai za ki fara ɗora ruwanki ne mai ɗan yawa, ki yanka rakenki ƙananu ƙananu da yawa, ki bar shi yayi ta dahuwa har ruwan ya shige cikin kayan ya ragu, sai ki ƙara ruwa, ki zuba kayan citta da kanumfari, ya ci gaba har ya ƙara dahuwa, sai ki kawo zumar ki mai yawa, amma fa zuma mai kyau. Ki afka ya ci gaba da zaɓalɓala, sai ki sauke, ki tsatstsame raken ki, ki shanye, ki tsotse tas, ki shanye abinki, amma fa shanyar inuwa. Sai an biya ni don wannan sauran gaskiya ba zan faɗa ba sai an biya ni. Sai ki samu tsimin nan ki dinga shan cokali uku kullum safe, rana, dare. Duk tukwicin da oga ya bayar, oganniya na jiran nata ita ma.
To, na san za ku ce za ta arce ba ta faɗa mana wannan busasshen abin da ta faɗa ba. To, da farko dai 'yar uwata, kina ji abin da kika shanya na wannan ɗin raken nan naki, idan kika shanya shi duk dare kafin ku yi mu'amala da oganki, ki samu guda ɗaya haka ɗan kaɗan, ba wai da yawa ba, ki samu ki ɗan yi turaren tsuguno da shi. Ai ba a cewa komai, ba sai na ƙarasa ba. Assalamu alaikum, a nan na kawo ƙarshen wannan shirin. Za ku iya riskar mu sentan nan namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, tsakiyar birnin Kano, wato Kano Municipal. Nan titin Soron Ɗinki cikin unguwar Sheshe, za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulusi MFR. Ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar kuma da maza za su same mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a ko da yaushe Hassana Nabulusi Baƙo, Real Oganniya Hasina. Kar ku manta, tashar nan mai son ganin farin cikin ku a ko da yaushe, tana son ta gan ku cikin walwala, annashuwa, farin ciki, ita ce White Blood Multimedia, ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Na gode. Kika ɗan tauna shi a baki, zaki ɗan ji shi yana da ɗan wani zaƙi-zaƙi kaɗan, ki ji shi kamar sukarin sukarin. Sannan garin ruman da garin ɓaure, sannan ɗaɗɗoya. Da farko zaki samu kanumfari, sarkin aiki kenan, kun gane, shine gayya uban tafiya, ogan oganniya kuma. Zaki samu ayar nan ki surfa ta, ki busar da ita, ki soya ta sama-sama, sai ki dake ta luƙui, sauran kayan ma ki dake su luƙui gabaki ɗaya, su daku sosai, sai ki haɗe su, ki cakuɗa su, ki dinga ɗiban ƙaramin cokali kina sha safe da yamma, safe da yamma. Ina fata kin gane. Sannan sai mu gangaro abu na gaba, wato haɗin tsimi mai ratsa duk wani jini da tsoka da jijiya da ɓargo na jikin mutum, domin kai amfani da shi fa sai ka san ka yi amfani da shi. Za ki samu haɗin tsimi, zuma, rake ko mazarƙwaila, kanumfari, sassaƙen ɓaure da garin ruman gabaki ɗaya. Za ki haɗe su waje ɗaya, kin gane ko ‘yar uwata? Idan kika haɗe su waje ɗaya, sannan da girfa, kun gane ko? Kar a manta da girfa. In aka samu gabaki ɗaya, za ki samu garukan nan duk da na ɗora miki bayanin su, za a ɗora su a bisa wuta. Da farko dai za ki fara ɗora ruwanki ne mai ɗan yawa, ki yanka rakenki ƙananu ƙananu da yawa, ki bar shi yayi ta dahuwa har ruwan ya shige cikin kayan ya ragu, sai ki ƙara ruwa, ki zuba kayan citta da kanumfari, ya ci gaba har ya ƙara dahuwa, sai ki kawo zumar ki mai yawa, amma fa zuma mai kyau. Ki afka ya ci gaba da zaɓalɓala, sai ki sauke, ki tsatsame rakenki, ki shanye, ki tsotse tas, ki shanye abinki, amma fa shanyar inuwa. Sai an biya ni don wannan sauran gaskiya ba zan faɗa ba, sai an biya ni. Sai ki samu tsimin nan ki dinga shan cokali 3 kullum, safe, rana, dare. Duk tukwicin da oga ya bayar, oganniya na jiran nata ita ma. To, na san za ku ce za ta arce ba ta faɗa mana wannan busasshen abin da ta faɗa ba. To, da farko dai ‘yar uwata, kina ji abin da kika shanya na wannan ɗin raken nan naki, idan kika shanya shi duk dare kafin ku yi mu'amala da oganki, ki samu guda ɗaya haka ɗan kaɗan, ba wai da yawa ba, ki samu ki ɗan yi turaren tsuguno da shi. Ai ba a cewa komai, ba sai na ƙarasa ba. Assalamu alaikum, a nan na kawo ƙarshen wannan shirin. Za ku iya riskar mu sentan nan namu da ke cikin garin Kano, Najeriya, tsakiyar birnin Kano, wato Kano Municipal. Nan titin Soron Ɗinki cikin unguwar Sheshe, za ku tambayi gidan Malama Fatima ta Sallah Nabulusi MFR. Ko ku tuntuɓe mu ta lambar waya kamar haka. Lambar da mata za su iya samun mu ita ce 080 32 46 90 15 ko kuma 070 66 50 18 30. Lambar kuma da maza za su same mu ita ce 070 35 85 37 11. Taku a ko da yaushe Hassana Nabulusi Baƙo, Real Oganniya Hasina.
Kar ku manta, tashar nan mai son ganin farin cikin ku a koda yaushe, tana son ta gan ku cikin walwala, annashuwa, farin ciki, ita ce White Blood Multimedia, ita ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Na gode.